Hijira na 1442 daga Makka zuwa Madina na manzo sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan ya zo daidai da 27 ko? Haka ne, 27 ga watan 2 2021 a cikin wannan masallaci namu mai albarka, kamar yadda muka ambata, masallaci ko kuma in ce senta na Agga mai albarka. Wannan senta, wannan cibiya, muna fatan alkhairi ga wannan cibiya da management na wannan cibiya da malaman wannan cibiya, in ce limamai, da sauran waɗanda suke ba da gudunmawa har zuwa waɗanda suke zuwa sallah a wannan masallaci mai albarka. Duka muna fatan muku alkhairi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara sa albarka. Allah sa albarka, Allah sa albarka, kuma Allah ya ƙara wannan arziki. Kuma muna kira da babban murya ga 'yan uwa masu arziki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa su biyo bayan waɗannan bayin Allah da ayyukan alkhairi. Wannan yana da matuƙar, wato muna buƙatar sa sosai a wannan state, Adamawa State. Ina da labarin irin ayyuka na alkhairi da addinin musulunci ake yi a wannan wato center, musamman wato a ɓangaren taimako, taimakawa al'umma, taimakawa al'umma musulma musamman marasa ƙarfi. Ga kuma issue na ciyarwa. Muna tattaunawa da Imam Mika'il, yake cewa a lokacin da aka yi budget na last Ramadan, sai zama na COVID-19 pandemic wato ya fandama, ya hana a yi azumi cikin da an kulle masallatai da sauransu. To don haka sai suka ce, a to why not, tun da mun riga mun yi budgeting na ciyarwa ne kuma al'umma za a ciyar, to a sanya rana a riƙa ciyar da al'umma kamar ranar Juma'a, a not less than 500 people wanda za su riƙa zuwa suna cin abinci, suna abin nan wato. To gaskiya wannan ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne, domin tabbas babu abin da wato alkhairin da ya fi ciyarwa. Ciyarwa yana ɗaya daga cikin fa'ida na ciyarwa, cewa ranar tashi alkiyama, kaddara mutum ya shiga wuta, sai ya zama na akwai wani bawan Allah kuma wanda yake cikin 'yan aljanna. To dama duk wanda ya shiga aljanna, Allah yana azurta shi wasu kofofi guda uku, Sheikh Mika'il, cewa babu baina ko baina yani almala'ika, kawai yadkhulu alaihi almala'ika min tilka albab. Sa'annan babu bainahu wa baina zawjatihi min huril 'ain, akwai ƙofa da Allah zai azurta dan aljanna wadda matansa na hurul ain ne kawai, in ya ji an taba ƙofar to matarsa ne dan hurul ain za ta shigo ta ƙofa. Sa'annan babu bainahu wa bain Allah, sai wata ƙofa kuma tsakaninsa da Ubangiji, in yana son ganin fiskan Ubangiji sai ya buɗe wannan ƙofa, kuma ganin fiskan Ubangiji ya fi aljanna ma daɗi. Sa'annan sai babu bainahu wa baina ahlin nar, sai ƙofa na huɗu tsakaninsa da yan wuta. Don haka idan wato ya leƙa, ya buɗe ya leƙa wuta, sai ya hango wannan bawa, sai ce, ya Allah, ya aka yi wani shiga wuta? Ce ayyukansu suka kai shi. Ce to akwai wani abu ne? Allah zai ce masa akwai wani abu. Sai ce eh, ya taba ciyar da ni a duniya, ya taba ciyar da ni. Sai Allah ce to me kake so yanzu? Ce to Allah a fitar da shi, a kawo shi kusa da ni aljanna. Sai Allah ce to fitar da shi, ku je aljanna tare. So kaga ciyarwa, ka ciyar a nan, ka ciyar a nan, ka ciyar a can, ka ciyar wannan shekara, ka ciyar shekara mai zuwa, ka ciyar a ghairi Ramadan, ka ciyar musamman ma a Ramadan. A'a, ai malam, kana da alkhairi mai yawa, kana da ladar da ke a wajen Allah mai yawa, kana da matsayi a wajen Allah mai yawa. Wadda shi azumin watan Ramadan mun sani rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, yana da girman gaske a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Matsayin azumi ba ƙaramin matsayi ba ne. Sa'annan bayan ga haka, shi watan kansa yana da wani irin daraja fiye da sauran watanni, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ƙarara irin darajar watan Ramadan a cikin Alkur'ani mai girma, ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Shahar Ramadan, dukkan larabcin da kake so a ce maka ka san shi, wanda kake a al'adar da kake magana da shi, Allah ya magana ce shahar, shahar, ka san shahar, sai ya kira maka kuma Ramadan. Kaga babu wani abu ba ka neman dogon tafsiri. Shahru Ramadan, sai ce allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan ila akhir al-aya.
Kaga sai ya zama na watan Ramadan ya yi wani irin daraja fiye da sauran watanni saboda Alƙur'ani, saboda duk abin da yake da alaƙa da Alƙur'ani, duk abin da yake da alaƙa da Alƙur'ani yakan yi daraja fiye da waninsa. Allah tabaraka ta'ala ya fifita shahar Ramadan a cikin watanni saboda saukan Alƙur'ani a cikinsa. A cikinsa ɗin ma sai Allah ya fifita daren Lailatul Qadri saboda a cikin daren na Allah tabaraka ta'ala ya fifita watan Ramadan a cikin akan watanni saboda saukan Alƙur'ani mai girma, saboda Alƙur'ani. Kuma a cikin Ramadan din ma, a cikin shahar din, a cikin watan, sai Allah ya fifita daren Lailatul Qadr a bisa sauran darurruka, wato sama da dubu, wato abin watanni dubu, wato saboda saukan Alƙur'ani a cikinsa. Kazalika sai Allah tabaraka ta'ala ya fifita Jibril a cikin mala'iku gaba ɗaya, saboda shi ne Allah tabaraka ta'ala ke bashi Alƙur'anin nan mai girma ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. Sa'annan Allah tabaraka ta'ala ya fifita Annabi Muhammad akan sauran annabawa da manzanni duka saboda dalilin ne Alƙur'ani mai girma. Sa'annan kuma Allah tabaraka ta'ala ya fifita al'umma Annabi Muhammad saboda Alƙur'ani mai girma. Sa'annan Allah tabaraka ta'ala ya fifita mahaddacin Alƙur'ani a sauran cikin al'umma saboda Alƙur'ani mai girma. Bayan Allah, da wannan Alƙur'ani muke kafa hujjojinmu baki ɗaya akan duk wani al'amari da za mu yi wanda zai taimake mu a duniyarmu da lahirarmu. Da ba ta gane bayan Allah, da kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu daɗin sauraro, masu daɗin karatu, masu alkhairi, masu albarka. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, na farko tukunna, wane ne azumi yake wajabta a kansa ne? Akwai al'amura da malamai suka ambata, sharuɗoɗi ne guda, sharuɗa ne guda shida wanda malamai suka ambata daga 5 zuwa 6, wanda suka ce idan mutum ya cika su to sai azumin watan Ramadan ya zama wajibi a kansa. A saninmu ne kuma cewa a kowane ibada akwai sharuɗa, akwai rukunai. Illa iyaka bambancin sharuɗa da rukunai, sun sharuɗa ana samun su ne kafin a fara kowane irin ibada, sai an cika waɗannan sharuɗa kafin ibada ya zama to ingantacce ko wajibi a kanka. Sa'annan rukunai kuma immediately ana fara wannan gaba na ibada to za a samu rukunai har zuwa ƙarshen wannan ibada ɗin. To azumin watan Ramadan na farko, sharaɗi na farko, shi wannan bawan Allah an yakuna musliman, ya zamanto musulmi. Ko ka ce sharaɗin farko al-islam, wato ya zamanto musulunci shine sharaɗi na farko, domin arni idan yayi azumi ba a karɓa. Ana samun abunan kafirai, wallahi Ramadan ya zo sukan yi azumi tunda sun san cewa musulunci gaskiya ne, kuma sun san irin fa'idojin da ke cikin wato watan Ramadan da falala. Wallahi Sheikh Mikael sai su yi azumi. An samu wani shugaban ƙasa a wannan ƙasar wanda ya yi shekara 8 yana mulki, kuma shekara 8 nan gaba ɗaya yana yin azumi. Ramadana in ya zo zai yi azumi complete, sai dai kuma har ne. To amma kaga aka maka Allah, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Idan aka dawo kuma a cikin hadisin Annabi ya ce man sama Ramadana sai ce imana wa ihtisaba. To kaga wannan shi ba mu san yadda za mu faɗa ba, amma dai ga abin da Annabi ya faɗa ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kadhalika man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, wallahu a'lam. So na biyu ya zamanto al'aqil, wato al'aqlu, shi ya zamanto aqilu, mai hankali ne, ba mahaukaci ba. Shi mahaukaci ai kaga babu alƙalami a kansa na rubuta daidai nashi ko kuskurensa, alhaki ko lada, saboda rufi al-aqlam an salatin, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake rufi al-aqlam an salatin, an ɗage alƙaluma akan mutane guda uku ko sai ya ambaci mahaukaci a cikin su, ya ambaci mai bacci har sai ya farka, ya ambaci kuma wato yaro har sai ya balaga ko. Illa iyaka kamar yaro ana bashi training domin duk abin da ya na ibada ana ba iyayensa lada, da fata an gane. Sannan kuma zai zamanto ya ta'awwal, zai zamanto ya zama daidana abin nan ɗabi'arsa, ya zamanto ɗabi'arsa kafin ya girma. Yawa. Sa'annan sharaɗi na uku ya zamanto wato albalik, albulug, ya zamanto baligu, shi wannan bawan Allah balagagge ne, ma'ana albulug.
Domin shi yaro idan ya yi azumi ana koya masa azumin, amma ladan za a ba a iyayensa saboda abin nan wato tarbiyya da suke bayarwa. Sakamakon tarbiyya da kuma haka kafin ya girma sai a ɗauki alƙalaminsa. Wallahu a'lam. Sannan sharadi na huɗu shine cewa ya zamanto muqim, shi mazauni ne ba matafiyi ba, ba musafir ba ne, muqimun. Muqimun sahihun. Sannan sharadi na biyar al-qudra, al-qadiru alayhi, yana da ikon yin azumi. Domin a ka'ida usuliyya al-qudra manaqu at-taklif, shi iko shi yake ba da dama a wajibta maka abu. Idan ba ka da iko ba a wajabta maka. Janibin ibada Allah tabaraka ta'ala yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. A janibin ibada Allah ya ce baya dorawa wato ainihin mutum ko dan adam abin da ba zai iya ba, ana dora mana ne abin da za mu iya. Da ba ta an gane. A janibin ciyarwa Allah ya faɗi kwatankwacin wannan, ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Janibin ciyarwa da mu'amala, abin da Allah tabaraka ta'ala ya baka gurgudun arziki shine gurgudun abin da zaka ciyar. Ba za ka dora kanka abin da wato idan kuma ka dora kanka abin da ba za ka iya ba, to wannan kai za ka zargi kanka ko da ran tashi alkiyama. Hadisi na 25 wato a cikin arba'un an-nawawi, hadisi ne mai tsawo, ya ibadi ya ibadi ya ibadi ya ibadi. Karshe ya ce ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah. Amma wanda ya wuce gona da iri ya dora kansa abin da ba zai iya ba, wa man wajada ghaira zalik fala yalumanna illa nafsa. Don Allah kam ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kuma la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, sharadi na shida na ƙarshe shine anniya. To mun ji sharuɗa guda shida wadda mai yiwa sun ɗoru a wato Malam Abubakar ya cika su, a babban malamin limamin mu Sheikh Mika'il ya cika su, mai yiwa ɗan ƙaramin miskini Mujahid ya cika su, mai yiwa sarkin yaƙi abin nan akram admin wataƙila ya cika su, akram. To don haka kaga kenan yanzu sai a yi maganan cewa a mu dawo maudu'in mu cewa ciyarwa a cikin watan Ramadan. Ciyarwa a cikin watan Ramadan. Wannan lamari mai girman gaske ne bayan Allah. Ramadan ana ninninka ladaddaki ba yadda kake tsammanin nan ba, kuma kowane dare sai a ninninka fiye da daren farko. Dare na biyu ninninkawan ya fi dare na farko. Hakan nan za a tafi har ila akhir Ramadan. Ramadan yana zuwa da wannan baiwa da wannan falala. To sa'an nan kuma dama generally mun sani cewa malamai suna karantar da mu cewa inna fi sadaqati dawa'un lil amradil badaniyya, cewa ciyarwa yana ɗaya daga cikin wato magunguna da suke kawo wato lafiya a jikin ɗan adam. A nahnu ummatul aqida, mu ne a al'umma na aqida, aqida na musulunci, aqida mai kyau wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa huwa alladhi la yantiqu anil hawa, shine wanda Allah ya masa kirari ya tsarkaka masa harshen sa, ya ce wannan harshen ba ta ƙarya, duk abin da wannan harshen ya faɗa wahayi ne daga Allah. Shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin suratul Najm ya ce a inna sadaqata tadrudu da anil badan. An Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawu mardakum bis sadaqa. Abu Umama al-Bahili ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku warkar da marasa lafiyan ku da yin sadaka, da yin sadaka. Kun ga wannan wato kalma ce mai girman gaske, kalma ce mai daraja. Bayan Allah, sanin mu ne cewa a wannan hadisi ya yi magana akan ɓangare guda ko ɓangare na farko dangane da magani a jikin ɗan adam, wato game da cutar da yake damunsa. Amma ya yi ishara akan al'amari na biyu cewa a shi sadaka yana ɗaya daga cikin abin da yake haɓaka dukiya, ya haɓakar da dukiyarka, ya kusantar da kai zuwa Ubangijinka, Kuma ya kashe fushin Allah. Sadaka yana rage fushi na Ubangiji. A ce fushi Allah ya fushi da kai, to idan kana yin sadaka wannan fushin za ta kau. Da ba ta an gane. Sa'annan kuma sadaka tana taimakawa lokacin da mutum ya kwanta a kabarinsa. Mutum ya kwanta a kabarinsa, wato sadaka tana taimaka masa a kwanciyar kabari, da karatun Alkur'ani da kuma sallah. Ababe ne guda uku: da sallah da karatun Alkur'ani da sadaka suna taimakawa bawa wajen kwanciyar kabari. Zai iya gane wato matsayinsa a lahira, shi dan aljanna ne ko ba dan aljanna ba. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, a Ibnu Mubarak ya yi wani irin sadaka wadda har Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ya karɓi ai wato ya bashi cikakken ladan aikin hajji, tare da cewa kuma bai je ba. Ya fito zai je aikin hajji, ya ga wata mace ta taho bola a cikin duhu haka wajajen magariba. Sai ya ga mace ta je kan bola, ta tona, ta tona, sai ta ɗauki wani abu ta sa a cikin ainihin hijabinta, sai ta yi gida. Sai ya bi ta, sai ta je za ta shiga gida, ya tsaye da ita, ya ce, "Baiwar Allah, an shirki billah, ina haɗa ki da Allah, me ya faru? Ya za ki je bola ki ɗauko wani abu ki abin?" Ta ce, "A'a, yi haƙuri Ibn Mubarak, kar ka tona asirin da ba za ka iya rufa shi ba." Ibn Mubarak ya ce, "Me yake wakana?" Ya ce, ta ce mijinta ya rasu, ya bar mata ‘ya'ya huɗu marayu. Wallahi yau kwana 2 ba su ci komai ba, amma ta gani an je an binne mushe na kaza a cikin account a cikin wannan bola. Shine ta faki idanun mutane zuwa dan duhu duhu haka, ta je ta cire mushen kazan, ta zo ta dan tafasa shi, ta dan masa hikima, sai ta ba 'ya'yanta su ci, da ita da 'ya'yan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ibnu Mubarak yayi shiru, ya ce, "A shikenan, ai shi ba magana zuwa aikin hajji." Sheikh Mikael ya ce, "Ga aikin hajji ana." Sai ya ɗauki kuɗinsa da guzurinsa da komai na aikin hajji, ya ce, "Baiwa Allah, gashi, ga wannan kuɗi, ki ci da 'ya'yanki, Allah tabaraka ta'ala ya ba ku zaman lafiya." Ibn Mubarak ya juya ce, sai gashi a wannan shekarar da aka je aikin hajji, mahajata suka dawo, suka zo suna godiya wa Ibn Mubarak. Wani irin godiya? Cewa, "Ka Ibn Mubarak, Allah saka ma da alkhairi, kaga akwana kaza da na bata, da ba don kai ne ka zo ka nuna min hanya ba, ai da ka Ibn Mubarak, Allah saka ma da alkhairi, kai dama kai mai taimako ne, kuma wallahi ka taimake mu a wannan." Wani kuma ya zo, "Kaga waɗansu kuɗaɗe na da suka zube suka yi kaza, ai Ibn Mubarak, da ba don Allah ya kawo ka ka bani kuɗin nan ba, ai da ba sai yadda zan yi." Wani ya zo ya ce, "Ibn Mubarak, ai kaga wallahi ai ayyuka alkhairi." Ha, ya ce musu, "Ni ba ban je aikin haji ba." Suka ce, "A ba Ibn Mubarak, ka taimaki wani, ka taimaki wani." Mutane suna ta zuwa cewa suna masa godiya. Wato kasancewan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wani mala'ika wanda yake kama siffa na Ibn Mubarak, ya taimaki al'umma a can, saboda appreciation din aikin da Ibn Mubarak ya yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya bashi ladan aikin hajji cikakke. A wani riwaya ma cewa aka yi mafarki yayi, aka gaya masa everything a cikin mafarkinsa. Wallahu ta'ala a'lam. To kun ga sadaka, ballantana a ce a Ramadan. Kun ga yanzu mutanen wannan center, kun ga ciyar wannan da suke da sun, wallahi tallahi wayo ne. Duk inda kaga mutum yana ciyar da miskinai, yana ciyar da fukara, wallahi babu wanda ya kai shi wayo. Da haka waɗannan al'umma, malam mai kai, suna da wayo. Malam Abubakar, wallahi suna da wayo sosai, ba wanda ya kai su. Azzakiyu man dana nafsu wa amila lima ba'da al-maut. Dama mai wayo shine wanda yake neman lahira. Ya saboda duniya kan dama abu na kuma sannan mu sani cewa ita duniya la rahata fi duniya. So da yawa zaka ga matashi wai in ya gama university sai ce, "Da na gama university ai na huta." Waye ga maka ka huta? Sabon aiki ya same ka. Wani matashin ya ce maka da yayi aure ya huta. Waye ga maka? Bebe yayi aure ya ji daɗin aure, ya fito waje. Ka yi aure? Ya ce bai kai, ya ce baka san daɗi ba. Da matar ta zo ta haihu ya wahala da suna, da ƙyar yayi wahala yayi suna, ya fito waje ya tare wani abokin sai ya ce, "Ka yi aure?" Ya ce bai yi ba. Ya ce ka huta. Ya ce karkai, ina baka shawara karkai. Duniya ai ba wai ka ce wai ka yi aure ka huta, ba hutu. La rahata fi duniya, ba hutu a duniya, ba ranar hutu, sai in ka mutu ka shiga aljanna shine ka huta, amma ba hutu a duniya. Yawa, wala salamata min kalamin nas, sa'annan kuma la najata min al-maut. So ala ayyati halin, bayan Allah masu sauraro masu karamci, inna Allah ta'ala Yadfa'u bis sadaqati anwa'an min al-bala. Allah Tabaraka wa ta'ala yana tunkuɗe musibu da dama kala-kala, manya-manya da ƙanana, dalilin sadaka. Wadda da za mu duba mu gani, bayan Allah masu sauraro masu karamci, akwai wani irin nau'i na wasiya wadda Yahya alaihi salam yayi ga Bani Isra'il. Wato ya ce Al-Harith Al-Ash'ari ya ce haddathahu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce inna Allah amara Yahya bin Zakariya bi khamsi kalimatin an ya'mala biha wa ya'mura bani Isra'ila an ya'malu biha. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wasiya ga Annabi Yahya ibn Zakariya, wato da waɗansu kalmomi guda biyar, ya ce ya umurci ya yi aiki da su, kuma ya umurci banu Isra'ila da yin aiki da su. Yace wa zakara minha, ya ambaci daga ciki, ya ce wa amurukum bis sadaqa, ya ce ina umurtan ku da sadaka. Fa inna yani mathala zalika ka mathali yani rajulin asarahu al-adu, ya ce fa awthaqu yadahu ila unuqihi wa qaddamuhu liyadribu unuqa, fa qala ana ufdihi minkum bil qalil wal kathir, fa yani fa fada nafsuhu minhu, fa fada nafsuhu minhu. Yace sadaka misalinsa kwatankwacin wani mutum ne wanda makiya za su kama shi a matsayin furzinan yaƙi. Sun kama shi, sun yi masa kullin has ko sun yi masa kullin banda, sun kawo shi za su kashe. Yadribuna unuqa, Balarabe in ya ce za a bugi wuyan mutum yana nufin kisa da mutuwa. Shek Abubakar, anta arabi, masha Allah, fa'ib jiddan. Na sai ya ce musu, a idan kuna so zan ba ku ko kuɗi kaɗan ko kuɗi mai yawa, ko kuma ka ce duk abin da kuke so in ba ku, ko kaɗan ko mai yawa, in fanshi kaina zan ba ku. Sai suka ce kawo, sai ya ba su, sai suka kunce shi ya tafi. Ba ka sadaka ne zai kunce ka daga cikin wahala, ya baka daman wato samun sauƙi. Wa in sa'a, ban san ingancin wannan tarihi ba, wasu malamai suna ba da wannan tarihi cewa a zamanin Annabi Musa alaihi salam akwai wasu talakawa guda biyu, mata da miji, da aka yi masu tsananin talauci. Matar sai ta shawarci mijin, ta ce ya kamata mu je wajen annabin Allah, Annabi Musa, tun da shi kalimullah yana magana da Allah, ya roƙa mana Allah ya azurta mu. Sai ya ce a kai ya za a yi haka? So ban sani ba ko mijin fulatani ne, sai ya yi fulatanci. Eh, sai ya yi fulatanci. Eh, wala Allah yana da dangantaka da Namtari. So sai ya yi fulatanci. Shikenan sai matar ta ce a'a, sai ta matsa masa. Sai ya ce to shikenan su je. Suka je wajen Annabi Musa alaihi salam, sai suka ce su talakawa ne, talauci ya musu tsanani, ya kamata wato ya roƙa musu Allah, Allah ya azurta su. Sai Annabi Musa ce na'am. Sai Annabi Musa ya yi munajaci da Ubangiji, ya roƙi musu Allah. Sai Allah ya ce to na ba su ƙofa daga cikin ƙofofin arzikina, amma na shekara ɗaya. Za su yi arziki ne na shekara ɗaya, bayan shekara ɗaya za su koma yadda su. Aka zo aka gaya musu, mijin ya ce a'a, sai matar ta ce a'a, mun yadda a azurta mu na shekara ɗaya yayi, za a je mu rage wahala. Shikenan da aka azurta su suna cin arziki, bayan sun yi wata 4, shikenan sai matar ta ce mai gida ce, ka san ne mun yi wata 4 ko muna cin dukiya? Ya ce sai saura wata 7. Sai ya ce mata eh, ce to ni ma ina da shawara, kamar yadda na shawarce ka ina da shawara. Sai ce me shawara? Gaskiya ka sa abin da za mu yi, mu je kofan gari, kofofin garin nan kaf, mu yi tsari, mu yi wani gini, mu yi wani abin nan wato center ta kowane wato ƙofa na ciyarwa. Baƙi in suka zo da 'yan gari duka mu duka ciyar da su, mu shayar da su, kuma kowa zai tafi sai mu yi masa dumus, mu ƙulla masa wani kuɗi dami mu bashi. Kaga in muka yi haka, to ko mun zo mun talauce, taimakon da muka yi bayan Allah nan ba za su bar mu a cikin talauci ba, za su bar mu. Sai mijin ya ce kai, shawarar ne mai kyau, shawarar yana da kyau, shawara ne mai kyau. Shine sai suka je Suka yi wannan, suna ta ciyarwa, suna ta ciyarwa, suna shayarwa, suna bada dukiya, suna kyauta, suna sadaka. Sai shekara ya cika, shikenan suna jira talauci ya zo. A dukiya sai bunƙasa yake. An samu shekara da wata ɗaya, shekara da wata biyu, shekara da wata uku, shekara da wata shida, dukiya bunƙasa yake. Suka ce sai suka dawo wajen Annabi Musa. Ya annabin Allah, ka ce Allah ya ce shekara ɗaya, kuma har yanzu ba mu kalli ba talauci ya dawo ba, me yake faruwa? Kaɗan bincika mana, ba mu san ba menene ne, ko dai dare ɗaya ne zai zo. Shine sai Annabi Musa sai ya magana da Allah, ya ce ya Allah, ka ce mutanen nan shekara ɗaya ne wato za su yi arziki, amma gashi nan arzikinsu, dukiyansu sai haɓaka yake. Sai Allah ya ce ya Musa, ni ƙofa ɗaya na buɗe musu, na ce musu za su yi arzikin nan na shekara ɗaya. Su sai suka je suka buɗe ƙofofi guda bakwai na ciyar da bayina, na ciyar da al'umma, suna kyauta, suna sadaka, ƙofofi bakwai. To kai yanzu Musa, a yadda nake Ubangiji kuma sai in rufe musu waɗannan ƙofofi? Na buɗe musu ƙofa ɗaya, su sun buɗe bakwai. Yanzu sai in rufe ƙofofin nan kuma in hana bayina samun alheri ta wajen su? Ai arzikin nan sun buɗe ƙofofin kenan, arzikin nan ya ci gaba kenan. To kaga wa in sahha ala ayati halin, idan ka buɗe ƙofofin alkhairi sai Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe maka. Malamai suka ce izra jamilan walau fi ghairi mawdi'i falan yudi'a jamilun aina ma zuri'a innal jamila wa in tala az-zamanu bihi falaysa yahsuduhu illa alladhi zara'a. Shuka alkhairi ko da ba wajen shukin ta ba ne, domin alkhairi baya tabewa duk inda aka shuka, ba haka ba ne? Sa'annan kuma komin tsawon zamani ba wanda zai girbe wannan alkhairi sai kai da ka shuka. So mu yi ƙoƙari mu shuka alkhairi, babu shakka Allah tabaraka ta'ala zai wato ba mu alkhairi mai yawa. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, a magana wato akan ciyarwa a cikin watan Ramadan, akwai wani hadisi mai tsawo wanda daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani irin shawara da kuma wato garanti na wannan shawarar idan ka ɗabbaka shi. A ƙarshen hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Malaman da suke wato malaman hadisi da malaman da suke sharha akan hadisi suka ce wannan al'amari wato a duniya ne fa zaka iya kare kanka daga barin shiga wuta da rabin ɓangare na dabino, rabin dabino a duniya. Idan wannan abin da manzo Allah ya faɗa idan ka ɗabbaka shi a aikace, ka zo bakin masallaci, wala Allah masallaci na agga, sai ya zama ka lura ga wani bawan Allah ya taho, shi ma dai gashi nan dai musulmi ne kuma ya azumi kuma ya zo masallaci ne, amma kuma bai da wani abin da zai sha ruwa da shi, babu komai tare da shi. Kai kuma kana da dabino ƙwaya ɗaya. Sai manzo Allah ce da ma za ka raba dabinon nan ka bashi rabi kai ka ci rabi, to Allah zai kare ka daga barin shiga wuta dalilin sadakan wannan rabin dabino. To don haka kaga dama malaman hadisi suka ce me yasa manzon Allah ya zabi ya ce walau bi shiqqi tamra? Yace yana ishara ne majority na lokacin da ake cin abin nan dabino ana cin sa ne lokacin azumi. Ana cin dabino quite alright, kowane lokaci ana cin dabino, musamman a Mamlaka, musamman a Madina, Makka da makamannin haka. Amma ina ma a ce maka a Ramadan, kaga ai manzon Allah ya ba da matakai na shan ruwa idan wato ruqabat, a ce maka ababen da suke fresh shine ruqabat. Wasu kuma suna misconception na wannan kalma na manzon Allah sai su ɗauko dabino, wai shine wai ruqab shine dabino ko kuma dabino busasshe. A'a, dabino ɗanye yana daga cikin wato ruqabat. Kankana su abin nan menene apple din, abin nan apple da pineapple, abin nan abarba, inabi, su gwanda, su ayaba da sauransu duka, yawa grapes, duka waɗannan ruqabat, duk abin da yake fresh ruqab wanda yake na. To sai kuma tamarat. To tamarat din ne shine dabino. Sa'annan har daga ƙarshe manzo Allah ya ce walau abin nan wato abin nan wato bima'in, wato ka samu ruwa ko da kurbi ɗaya da kurbi uku ka sha lokacin da zaka buɗe bakinka. To kaga sai manzo Allah ya ce ittaqun nar, ku yi ƙoƙari mana ku nemi Allah tabaraka ta'ala ya kare ku daga barin wuta da sadakar rabin dabino.
Akwai wata aya can cikin suratul Ma'ida wadda Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana cewa a lahira idan mutum ya je da aiki mummuna, wala Allah ma ya je da kafirci, wala Allah ya je da zunubai manya manya, ya zama ya dace ya cancanci shiga wuta, sai Allah ya ce da zai zo da dukiyar duniya kam, abin da ke cikin duniyar nan kam, da crude oil da motoci da gidaje da waye da dukiya da kuɗaɗe da gwalagwalai, ya ce wai ya ba wa Allah ya zama compensation na abin nan nashi don kar ya shiga wuta ko da na rana ɗaya ne. Allah ya ce wallahi ba zai karɓa ba, it's too late. Amma gashi manzon Allah yana gaya mana cewa da rabin dabino Allah zai kare mu daga barin shiga wuta. To musamman a cikin watan Ramadan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta musamman a cikin watan Ramadan. Manzon Allah yana kyauta kai ka ce guguwa, har ya fi iska sauri wajen kyauta a cikin watan Ramadan, saboda ya samu falala da alkhairi da ke cikin watan Ramadan. Kuma bayan Allah sani mu ne cewa ku dubi ayoyin nan na watan Ramadan da Allah tabaraka ta'ala tun daga ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam har ya zo ayyaman ma'duda, har ya zo shahr Ramadan, abin nan na har ya zo shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Ana cikin bayanin azumi sai Allah ya yanke bayanin azumi, sai ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni, sai maganan addu'a. Sai malamai suka ce hikimar da ke ciki wata ne na karɓan addu'a daga farko har ƙarshe. To ka zo ka ciyar da bayin Allah 5, 10, 20, 30, sai waɗannan bayin Allah suka ce ka abincin nan yayi daɗi kuma mun ji daɗin abin nan, wannan bawan Allah Allah ya saka masa da alheri a cikin watan Ramadan suka yi maka wannan addu'a. Kuma Allah yana cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Suka yi maka addu'a. Kaga yanzu na san a cikin kunnan wani yana tunani yana cewa in Allah ya yarda tunda wannan ga irin bayanin falalar Ramadan, kaga Sheikh Mika'il, kaga Sheikh Musa, kaga Sheikh Abubakar, to a lalace ban ba su ba, ban ba su ba a farkon Ramadan zan ba su miliyan 1. Eh, haka Ramadan. Na san wani yana wannan tunani yana cewa a ai to tunda haka ne wa'annan miskinan guda uku zan ba su miliyan 1, ban ba su ba, in ba su miliyan 1. Ka ji tajwidi da karatu yadda zai yi kyau. Kun san dama kuma masu tajwidi ne, masu karatu ne mai daɗi. Za ku gane bambancin karatu da watan da ba na Ramadan. Kuma ba za ku ji sun yi tari ba. Malami ka ko za ka yi tari? Lalata zai tari. Eh, ballantana aka samu mutum ɗaya, biyu, uku suka yi haka, ai shikenan. Ba za ku gane, ba za ku sake ganin sa a hanyar kasuwa ba. Sai dai 'yan gidansa, sai dai 'ya'yansa. Amma shi yana naira muku hidima. Ba haka ba ne bayan Allah. Ramadan bayan Allah mu yi ƙoƙari mu yi aikin alkhairi a cikin Ramadan, mu ciyar mu shayar. A masallacinmu na Annur wadda take da directorate guda 6, center ce, International Center for Islamic Culture and Education, ƙarƙashin wato shugaba Director General Dr. Kabiru Kabo Usman, mazaunin Ingila, Manchester, ya karatu can zuwa associate. Ala ayyati halin, a cikin program da muke yi a Ramadan da ciyarwa, muna ciyar da kowane rana muna ciyar da ɗan adam 1,200. 1,200. Sannan kuma akwai waɗansu ciyarwar daban-daban da ake yi, kuma muna da limamai guda abin nan wato a 13, limamai 13 muke da su, limaman juma'a 6, sannan kuma sauran limaman hamsu salawat 8. So just of recent ne aka yi adin a Sheikh Jamil Labaran, wadda za ku riƙa ganin sa shine da yake ainihin khutba, to shi ma ya zama limamin juma'a. A cikin limaman akwai Sheikh Saleh wanda shine chief imam, akwai Sheikh Sufyan, akwai Sheikh Khalid na JNI, akwai Sheikh Ahmad yana zuwa daga Kaduna, akwai Sheikh Abdullah Bamba. Kuna jin Sheikh Ahmad Bamba wanda yake haddasana Yahya, haddasana Sulaiman, haddasana Darul Hadith na Kano. To ɗansa babba shine director mu na da'awa Masjid and Academy, kuma haifaffen Madina ne, a Madina aka haife shi kuma Madina ya karatu da sauransu. Amma kuma yana maka turanci to ba za ka ce ma wato a Madina aka haife shi. Mutum ne wanda Allah ya masa kuma rajul mutawadi', ba yi da girman kai ko miskala zarrati, kuma malami ne bi ma'anar kalima. Amma wallahi ba za san in ba an ce maka shine wani ba za a gane.
Akar magana shi ma dan uwanka ne Sheikh Ismail abin nan Mika'il ba girman kai alawa ba girman. Wannan shine malami ma'anar kai. Malamai suna cewa wai abin nan awa ɗaiɗaikun mutane suna cewa wai da hasada da girman kai da neman mata an bar wa malamai. La haula wala quwwata. Ɗazu kuma a ɗaurin aure na abin nan wato ƙaninmu Tanko a Yola, na ji wai abin nan maroƙa suna cewa wai addu'an malami akwai daɗi amma raka shi ba daɗi. Wai in ka raka malami sai dai ya taimaka wa'azi, wai ba zai ba. Wallahi bayan Allah su ji tsoron Allah, billahi allazi su ji tsoron Allah. Malamai magada annabawa ne. Sa'annan kuma ai ku ne kuke ganin cewa idan mutum ya sa babbar riga, ya bar gemu, ya riƙe carbi, kun gan shi a masallaci yana wani akramukallah kaza, shine wai malami. Ku ne kuke naɗa su malamai. Malami ba haka yake ba. Billahi allazi malami ya fi kowa tawali, malami kuma ya fi kowa tsoron Allah. Domin Allah ne tabaraka ta'ala faɗa Qur'ani, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ne bai faɗa. Za ka yi muƙabala da Allah ne ko za ka ki yarda da abin da Allah ya faɗa? To bari ku ji, hatta shirka wannan da kuke gani, mai ilimi baya shirka. Shirka da kuke gani, duk girman shirka aiki ne na jahilai, kuma shine mafi munin zunubi wanda Allah ya kyamata, ya fi kyama, sorry, ya fi kyama. Amma Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana jahilai ne suke yin shirka. Wato lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tsallake da banu Isra'ila ruwa, shikenan sai suka abin nan wato suka kalli wasu mutane suna kowa da itace, kowa da gunki, suna bautawa gumaka. Qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Qala innakum qaumun tajhalun. Suka ce mu ma a samu na aliha kamar yadda mutanen da suke da. Yace a sai jahilai ne ku. Kaga wane ne zai shirka sai wa? Sai jahili. Kazalika neman mata da zina, malami baya zina. Duk inda malamin kirki yake baya zina. Allah ne kuma ya faɗa mana a Qur'ani. Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana bisa harshen Annabi Yusuf alaihi salam, ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. Ya Allah, in baka kare ni daga sharrin zinan nan da sharrin matan nan ba, zan wayi gari fa in yi zinan, in wayi gari cikin jahilai. Waye kenan yake zina? Jahili. Sa'an nan kazalika liwadi, ba wanda zai zo wa namiji ya ɗauki farjin sai sa wa namiji illa jahili. Ata'tuna dhukrana, ata'tuna rijala shahwatan min dunin nisa. Wallahi Allah ce bal antum qaumun tajhalun. Sai jahili zai wannan aiki. Don da za mu ci gaba, da za mu bar wannan maudu'i misali mu ci gaba da wannan bayani, zan yi muku bayanin malamai su ne masu magada annaba, su ne masu jin tsoron Allah. Da haka ba wai jahilai su naɗa malami kuma amma sai su ce ha kaga malam wani an kama shi, wai akwai wani wanda wai ya fito ɗakin sera, wai sai wani ɗalibin sai gan shi, an gafarta malam, sai haka wai alhamdulillah sera ta musulunta da daddare kuma a ɗaki. Subhanallah. Kaga ba malami ba ne, jahilai ne suka naɗa shi malami. Malamai ba sa zina, malamai ba sa shirka, malamai ba sa liwaɗi, malamai ba sa ta'addanci, malamai ba sa reni ko kalmomi mummuna, malami baya yi. Annabi Musa da ainihin ya ce wa abin wato banu Isra'ila cewa Ubangiji ya ce ku yanka bakara, ba haka ba ne a cikin suratul Baqara? Me suka ce? A tattakhizuna huzwan, suka kai kare da mu, ya za ka ce mu? Shine qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Yace a'a, Allah ya tsare ni da jahilci, kar in kasance cikin jahilci. Kuma jahilci shine ciwon da yafi kowane cuta cutarwa. Allah ya mana tsari. Bayan Allah, to ai jahilcin ne yake kawo jahiltar sadaka. A ce maka kana da kuɗin da zaka iya yin senta kamar aggan nan, amma ka gagara yi. Kana da kuɗin da zaka ciyar da miskinai ko da na angon Gagara ciyarwa, wallahi jahilci ne yake hana. Amma mutum yana da ilimin sadaka, matsayin sadaka, matsayin ciyarwa, ga fa'idarsa, ga alherin da yake kawowa, wallahi ba zai bari ba. Da haka kun ga ciyarwa da ake a Agga, ciyarwa da ake a Nur, ciyarwa da wallahi duk wato fahimta ne, ilimi ne da ake da shi na fa'idan ciyarwa. Da mata an gane bayan Allah. Don haka wannan kenan. Yanzu misali, Malam Mika'il yana gaya min cewa yanzu ana ƙoƙarin faɗaɗa makaranta islamiyya da makamannin haka saboda ainihin ilimi, saboda kuma abin ci gaba. Ko bayan Allah yanzu fi sabilillahi in tambaye ku, ya kuke jin wannan center? Ya kake jin ka tinkaro wannan center? In ka zo ka shiga, in ana karatu ana kaza, ya kake ji? Kana jin daɗi da kwanciyar hankali da kuma abin nan. To don haka kun ga haka ne, kuma ilimi ne yayi wannan. Yanzu ka duba ka gani, wani zaka ji ma ya ce kai wallahi wannan karatun ya yi min daɗi kamar na limamin Agga, saboda limamin ma haɗaɗɗu, sentan ma haɗaɗɗiya, masallacin ma haɗaɗɗe, al'ummar da suke zuwa ma haɗaɗɗu. Ba haka ba ne? So haka ne lamarin yake. Yanzu kazalika ka je Annur, Annur ya ƙwace ko ina yanzu abin nan a Abuja har Central Mosque. Wallahi ya ƙwace kowa. In kana neman babban mutum kawai ka je Annur ka zauna, billahi da ba za ka yi kwana ɗaya ko biyu ba sai ka gaji, saboda kowa da kowa na zuwa. Shugaban kasa wani lokaci da ana da pandemic din ya shigo gadan gadan, ana maganan fumigating, a yi fumigating masallatai, a yi kaza. Ana zuwa sai ya ce wa NCDC, yaya kun yi fumigating masallacin mu? Suka ce ranka daɗe, ina kuwa? Ya ce kai, ya ce Annur. Da suka ce ranka daɗe mun yi. Sai ce to, shugaban kasa ya ce Annur masallacin sa. So kaga idan aka yi waje yana da kyau, kowa zai abin da zai buga ƙirji ya ce shi ma eh. Wata rana ana magana na ce ni ma dan Adamawa ne kuma muna da Agga. Wallahi a karam Allah ce ni ma dan Adamawa ne, dan Yola ne kuma muna da Agga. Billahi. To kaga saboda me yasa nace muna da Agga? Saboda tana da kyau, saboda akwai daraja, akwai alheri, akwai ababe da dama, programs da dama na addini ake conducting. So kaga kai ma zaka ji daɗi, zaka yi relating kanka to wannan abu ne. Haka ne. Yanzu ka duba ko a rayuwa ai, idan aka samu wani tantagare dan iska, za ka ce mun ji labari wani kawun ka ne, ce a wallahi gari ne kawai, garinmu ne da ya ba kawuna ba ne, kuma wallahi kawun sa sai ce a'a bai san shi ba. Amma idan aka ce kaza kaza, kai ga wani wani ce a wallahi ai bayan garinmu ɗaya, mu makwabta ne, bal ma abin nan babansa da babana abokanai ne. Yana ƙoƙarin ya jingina kansa da wannan bawan Allah. Ba haka ba ne ba. Yanzu kaga sai ka ga wani ya ce a wallahi ai ni abokin Malam Abubakar, a ni abokin Malam Mika'il ne, kuma ya zo daga can daga nesa yake gaida Mika'il, akram Allah ya gafarta malam. So amma zai ce shi abokinsa ne saboda mutumin kirki, mutanen kirki. To haka ne. To don haka ciyarwa da shayarwa musamman a cikin watan Ramadan, bayan Allah ka ciyar a watan Ramadan, ka shayar a cikin watan Ramadan, to zaka ci abincin aljanna, zaka sha abin shan aljanna. Kuma manzon Allah ya ce ma min yaumin, babu wata rana, illa wa malakani yanzilan, mala'iku guda biyu za su sauka. Yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ɗaya yana cewa ya Allah, duk mai ciyarwa mai shayarwa, Allah ka mai masa gurbi, ka buɗa masa, ka yi masa alkhairi, ka kare shi, ka abin nan da sauransu. Sa'an nan ɗayan yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah duk mai rowa, duk mai kamewa, duk cingam, ya Allah ka ba ka kawo gobara, ka kawo kaza, kidnappers, waye da sauransu. Kun san dai yan Shi'a ba sa shiri da shugaban kasa ko? To amma wani ɗan Shi'a da ya kalli irin palliative na menene kuke kiran wannan kuɗin Buhari nan me ɗaya? Eh, akwai wani kuɗi na Buhari nan da yake shiga a alert, sai kawai na gaya maka sai ga 1.6 million ya shigo abin nan nashi Buhari kaza kaza. Sai ce ka amma anya in Zakzakin nan ya fahimci Buhari kuwa? Ina gani ana gafarta malam bai fahimci Buhari ba sam. Buhari mutumin kirki ne. Ce Buhari mutumin kirki. To kaga Abdullahi Abbas ya ce kafiran ma abadan insana ihsana.
Wallahi dan adam sai ya bauta ihsan, idfa billati hiya ahsan. Kuma daga cikin sahabbai, ɗaya daga cikin sahabbai ya ce babu ayan da hukuncin ta fitowa a fili a cikin Alqur'ani mai girma irin inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Kuma in kun lura za ku ga malaman abin wato a khutubobi za ku ji malamai suna kawo wannan aya. Hadli ka ji malami ya yi khutba har ya kai ƙarshe bai kawo inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Musamman wannan khutba da muka gada ma na Shehu Dan Fodiyo, wanda malaman mu na malaman zaure da aba za ga sun cije a kansa. Wannan ka'ida ne sai sun kawo shi a mimbari. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, sanin mu ne cewa na okay, minti 3, masha Allah. So ala ayyati halin, akwai ai mai gabatarwa mai yiwa akwai abin da zai yi ta'aliki ko abin da zai ce, ko kuma shi babban malamin mu, limamin mu, wataƙila yana da ta cewa da haka bai kamata a ce mun tsawaita ba insha Allah. Muna fatan alkhairi ga junan mu, duk da cewa ba wai na ajiye dai wannan abun gabana kawai, amma ban shiga gadan-gadan matuƙa a cikin ainihin maudu'in, na ga mai girma ne, to sai na ga ya kamata a dan faɗi waɗansu abubuwa masu fa'ida. Akwai marahil na sadaka ɗin, wanne ne yafi, wanne ne yafi, wanne ne yafi, ba mu zo kansa ba. Musamman kuma akwai wasu samara da ya kamata a ce akwai ayoyi musamman na Alqur'ani mai girma wanda suka yi magana akan sadaka. Akwai da idan ka dubi Alqur'ani mai girma suratul Baqara daga kan shafi na 45 har zuwa ƙarshen sura na suratul Baqara, kowane shafi yayi magana akan, akwai shafi sukutum yayi magana akan sadaka, da kuma cewa marahil na sadaka wanda aka yi a ɓoye yafi, da wanda kuma aka yi a bayyane, da wanda gashi nan dai da bata an gane, da kuma sab'atu yadhilluhumullah. Duk akwai hadisai da dama wanda suka yi magana akan sadaka. To amma gaskiya na tafi bi hadal qadar, wannan dai mun dan tattauna ne, dama na ce bari in zo in dan ce muku sannun ku, in gaishe ku. To dai mun gaisa da juna. Wannan insha Allah muka samu lokaci sai mu faɗaɗa zance. Kuma na san akwai malamai da dama, kuma na ji ma babban malamin mu Professor Mansur yana kan hanya zai taho insha Allah zuwa wannan center a cikin wannan sati ko insha Allah. So muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya albarka, Allah ya sa albarka, Allah ya sa alkhairi. Kuma ina fatan Allah tabaraka ta'ala ya cika muku aljihunan ku da naira, ni kuma Allah ya cika mini da dala. Sa'an nan kuma Allah tabaraka ta'ala ya shigar da ku aljanna bayan ya shigar da ni. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya ba ku lafiya bayan ya bani. Allah tabaraka ta'ala ya sa ƴaƴan ku duk su haddace alqur'ani bayan na sun haddace. Allah mana jagora, Allah ɗaukaka mu da musulunci, Allah ɗaukaka musulunci da mu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.